Sabon sarki ba ne, ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari muka dawo masa.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yau 24 ga watan Mayu na 2024, wanda ya daidai da 16 ga watan Zulkida 1445 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. A yau cikin ikon Allah tarihi ya sake maimaita kansa. Yau ga mu al'ummar jihar Kano da manya-manyan sarakuna, wanda har na ga wasu sarakuna wanda ba ma daga jihar Kano suke ba, daga jiya har sun samu labari saboda ƙauna da suke wa al'ummar jihar Kano, yau sun zo domin taya al'ummar jihar Kano murna na wannan abin da muka yi a wannan lokaci. A yau cikin ikon Allah, kuma bisa irin namijin ƙoƙari wanda 'yan majalisar jiha a ƙarƙashin kakakin majalisa Right Honorable Ismail Jibrin Falgore suka jajirce, suka zauna kwana 3 suna tattaunawa akan yin gyara bisa wata tsohuwar doka wacce aka shigo mana ita jihar Kano a 2019. Wannan tsohuwar doka da nake magana kanta ta lalata mana tsarin masarautar jihar Kano, ta kashe mana martabar masarauta, ta yi ƙoƙarin raba kawunan al'ummar jihar Kano, haka ta zalunci waɗanda ta zalunta. Wannan doka tun da aka yi ta muke Allah wadai da ita, kuma muka yi alkawari in Allah ya ba mu iko sai mun zauna sai mun duba ta. Mun ɗau lokaci ne ba wai don ba za mu ba ko ba wai don muna tsoro ba. Akan ƙa'ida, bin ƙa'ida, ba ma tsoron kowa, matuƙar mun san abin da muka yi shine daidai. Mun ɗau lokaci ne saboda mai dogon nazari, mu ba da dama duk wanda yake da hannu a ciki ya yi mana bayani yadda ya kamata ya mana, mu samu hujjoji cikakku a hannunmu, ta yadda kamar abin da muka yi jiya yau muka yi shi, babu wani mahallinki da zai iya fitowa ya ce yana ƙalubalantar walau a kotu walau a wajen jama'a. Wannan shine kawai dalili. Kuma alhamdulillah mun samu duk hujjojin da muka samu a cikin wata 11 nan da muka yi. Abin da 'yan majalisa suka yi shine abin da yake daidai, ƙwato wanda aka cuta haƙƙi. Wannan doka da aka yi ta baya, dukkan mutumin jihar Kano mai kishin jihar Kano yana Allah wadai da ita. Right Honorable Speaker, masu girma 'yan majalisun, muna gode muku, muna muku fatan alheri.
Jiya mun zauna 'yan majalisar sarki, masu naɗin sarki, mun zauna da shugabanci na majalisar jiha, mun zauna da shugabannin hukumomin tsaro. Dukkanin abin da muka yadda da shi shine wannan doka ta yi daidai kuma ta karɓu a wajen al'ummar jihar Kano. Muna godiya, muna godiya. Saboda haka ita doka irin wannan idan aka yi ta, gwamna yana da dama ya ɗauki tsawon wata 3 tana hannunsa. Wata 3 doka tana hannun gwamna, sai sanda ya ga dama ya sa hannu. Amma wannan doka, saboda muhimmancinta da sanin abin da al'ummar jihar Kano suke so kenan, da kuma ƙoƙarinmu na cika alkawari da muka yi, ko awa 2 da kawo min bata ba muka rattaba hannu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun sa hannu a wannan doka ƙarfe 5 da 'yan mintuna, kuma sanda na saka duk gidajen rediyo da talabijin live aka yi shi, babu wani ɓoye-ɓoye, live aka yi. Asali mutane da yawa daga Abuja da Lagos, wanda ya bugo min daga London ya ce ya gani live. So haka babu wani abun ɓoye-ɓoye. Ina sa hannu na ce da speaker, ɗaga mun gurin da na sa hannu da date da komi. Ya ɗaga mun, na juyo agogona na ce 'yan jarida ku ɗauka ƙarfe nawa na sa hannu a wannan lokaci.
Na ce musu ya aka yi, suka ce gwamna ya so da
Mun gode. Da yawa, da yawa daga cikin 'yan jarida ba su gane me dabara ta na yin wannan abin ba. Ina kallon wani yana yin ƙwasko da wani, me gwamna yake nufi, don me zai nuna mana agogo? Na ce zan maka bayani a zuciyata da kai. Abin da ya sa na nuna wurin da na sa hannu kuma na nuna agogo, saboda na san waɗannan azzaluman mutanen makirai za su iya zuwa su yi makirci, ko su ce sun dakatar, ko su yi wani abu na munafuci. Shi yasa na kafa wannan hujja. Ilai kuwa kuna jin abin da ya faru ƙarfe 2 dare, wai sun ba da injunction. Kun taɓa jin an yi doka ko 'yan majalisar tarayya ko sanatoci ko 'yan majalisar jiha su zauna kwana 3 kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa su yi, suna tattaunawa, ba wanda ya zo ce musu a'a, su gama komi, su sa hannu, clerk ya tabbatar ya buga abin da ake so, su yadda speaker ya sa hannu ko Senate President ko speaker na House of Rep ko Assembly. Shikenan wani ya zo ce wai wannan abin bai yiwu ba. Ba dai a Najeriya ba, ba a saboda sallar Juma'a. Saboda haka mun sa hannu ƙarfe 5 da kusan minti 20. Sun je sun yi magana, wai alƙalin ma da ya ba da odar yana Amerika, wai ta na'urar kwamfuta wai aka hasko shi yana Amerika, wai ya ba mu nan, mu ya ba mu oda a jihar Kano. Abu ba. Dole ne masu yin doka su bi doka, kuma irin waɗannan abubuwa sai na gabatar da shi a gaban taro na gwamnoni na Najeriya domin mu daƙile irin wannan abin da ake yi. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon, ya sa mana tunanin mu yi abin da muke yi. Saboda haka ina so in kira ga al'ummar jihar Kano, musamman su 'yan majalisarmu wanda suka yi abin da doka ta ce, cewa su kwantar da hankali su, dokar su in Allah da tana nan daram. In kuma akwai lauyan da zai ce mana ba daidai ba ne, mu ma namu lauyan za su zo a zuwa faɗa. Kuma abin da baka gani ba, ba ka da takarda, sama a ce haka ne, ina takardar? Ko a nan akwai wanda aka ce ya ga takarda, ko kuwa akwai takarda da aka kawo? So da haka babu ruwanmu, doka ta ba ku dama, kun yi abin da ya kamata. Doka ta ba wa gwamna dama, ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daram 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 daram, insha Allah. Jiya na fita na je tarurruka, amma abin sha'awa yadda al'ummar jihar Kano suke fitowa suna tururuwa. Motar gwamna ma daga mai sa hannu ya samu albarka sai masu yin abubuwa wanda yake nuna ƙauna. Wannan yana nuna mana wannan abin da muka yi cikin ikon Allah shine daidai, kuma al'ummar jihar Kano sun karɓe shi. Idan al'ummar jihar Kano suka karɓa, to kowa ma ya tafi inda zai tafi, don ba wanda ya zaɓe mu sai al'ummar jihar Kano. To da haka muna gode wa al'ummar jihar Kano. A jawabina na yi wa mai martaba murna, kuma gaba ɗayan mu a maimakon gwamnati da al'ummar jihar Kano mun masa marhabu, mun yi masa addu'a. Kuma abin da nake so mutane su sani, dan na karanta jiya wani yana magana, wannan abin da muka yi ba fa sabon abu ba ne.
Muka yi mun rushe waccan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka santa iyaye da kakanni. Me matsala nan? Idan ka rushe doka, to duk wanda abin ya shafa ya tafi. Haka kuma in ka dawo da tsohuwa, to duk wanda abin ya shafa ya dawo. Ina muka naɗa Mai Martaba Sanusi Lamido Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki? Ai ba sabon sarki ba ne, ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari muka dawo masa. So da haka mutane su daina deceiving kansu, su daina rudar da kansu. Kujerarsa ce, kuma ko da zai tafi, ai ba ta ƙofar da ake fitar da sarakuna ya fita ba, ko ta nan ya fita, ta wata ƙofa ya fita. Wannan ƙofar da ya fita, ai tarihin masarautar Kano bai yarda cewa an ka fita ka wannan ƙofa ka fita kenan, bai yarda ba, shi yasa ya dawo. Na iyaye da kakanni da tabarraki da suka sa, kowa ya je duba tarihi. An ce za a yi wani sarki zai zo lokacin da al'umma shi ma suke son sa, amma zai samu matsala. Amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne, ba a taɓa yi ba a Kano kamar yadda aka faɗa. Amma wannan maganar da bayan Allah sarakunan na wancan lokaci suka faɗa, wannan sarki in ya tafi zai samu damuwa, al'umma za su damu damuwa, amma zai dawo gidansa ya hau karagarsa a wani lokaci. Wannan sarki, wannan bawan Allah shine Sunusi Lamido Sunusi. Ko da haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, a ci gaba da yin addu'a. Wannan masarauta Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara haɗa kawunansu, Allah ya ƙara kawo arziki da wadata jihar Kano. A rana irin ta yau Juma'a, idan Allah da in muka gama wannan taro, masu girma hakimai, masu girma 'yan majalisa, ciyamomi na ƙananan hukumomi, tun da muka tafi 2019, yau cikin ikon Allah, sarkin ma'adali, sarki mai ilimin addini, sarki mai ilimin boko, yau zai sake zuwa wannan masallacin Juma'a na Government House, zai hau mumbari, zai mana huɗuba, kuma zai leading ɗinmu za mu yi sallar Juma'a. Tunda ya tafi an yi? In muku ta singam yana nan gurin. Na ce tun da ya tafi an yi? To yau za a yi. Mai martaba limami yau zai leading ɗinmu a gidan gwamnati su sallar Juma'a. Kuma abin da aka tsara shine da zai je masallacin Juma'a na cikin gari yadda ya saba. Na ce masallacin Juma'a cikin gari wannan naka ne, ka saba. Muna son a yi mana afuwa. Wannan albarkar ɗumbin jama'a da za su zo taronka yau, muna son ta ta zo Government House in Allah ya yarda. Shi yasa kuka ga yau a nan za a yi sallah. In an yi sallah, zai koma masaukinsa da 'yan majalisarsa, za a ci gaba da gudanar da harka ta sarauta yadda ya kamata. Daga ƙarshe Akwai tsarin yanda in Allah ya yarda zai koma ya shiga gidansa da ya bari ta ƙofar da ba san da ita ba. Ina so na yi amfani da wannan dama, 'yan majalisar sarki, masu naɗin sarki da sauran 'yan majalisar sarki da hakimai da fadawa kansu, muna gode muku ƙwarai da gaske saboda halacci da kuka nuna. Duk wanda ya zo wannan guri ɗan halal ne wanda yake haifaffe, ya haifu a cikin gida na daraja. So da haka muna ɗarurrukan mutane kullum za su je fada, duk wanda zai wuce zai gani kamar naɗin sarauta yake. Da suke asibiti a kwance, walau sallah ƙarama walau sallah babba, sai an je an kai musu kaya a yi supporting ɗinsu. Irin waɗannan abubuwa muke so su ci gaba a jihar Kano, kuma ba za mu iya ba sai da haɗin kanku, sai da taimakonku. Ne muku godiya ƙwarai da gaske. Mai martaba, Allah ya taya riƙo, Allah ya sa wannan dawowarka ta zama alheri ga dukkanin baki ɗaya. Waɗanda suka tafi, muna musu fatan alheri. Duk abu na alheri Allah ya tabbatar musu. Al'ummar jihar Kano, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan. Muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.